Alhamdulillahi, ɗaya daga cikin salihan bayan Allah ne yake cewa idan damuwa ta gitto maka, ta yi maka tsani, ta yi maka katutu, kana neman mafita, shine sai ce to ka ciyar da mage. Domin ciyar da mage ko shayar da mage, wannan yana sa ita mage ɗin ita kanta ta yi maka addu'a, wanda addu'a kuma ta mage abin karɓawa ce, abin amsawa ce. Me zai ƙara haska mana shine mu duba matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ta, wadda ta ɗaure mage, bata bata abinci ba, bata bata abin sha ba, bata sake ta taje ta nemi abinci da kanta domin ta ci ta rayu ba. Yunwa da wahala ya zama dalilin da yasa wannan magen ta rasu ta mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mata da ta yi wannan abu, wannan matar ƴar wuta ce. To kuma manzo Allah yana cewa mafificiyar sadaka shine ka ƙosar da hantar mai jin yunwa. To idan har ciyar da mage yana sa mutum ya samu kuɓuta daga baƙin ciki da damuwa, to menene ga wanda ya ciyar da bayan Allah? Assalamu alaika ya Rasulallah.